الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 1 ga watan Rajab, shekara ta 1436 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 19 ga watan 4 shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Muna darasi na 59 a cikin wannan littafi mai albarka na Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Ihya'us Sunna a ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano, Nigeria. Da taimakon Allah maɗaukin sarki za mu ɗora kan inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, muna gabar maganar da ke kawo hadisai da riwayoyi da suke nuna irin addu'o'i da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi wa mamata waɗanda suka rasu, suka rabauta da sallar da annabi ya musu da addu'o'in da ya musu, shine aka ruwaito mana. Mun karanta hadisin Auf bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya gaya mana ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a yayin da wani bawan Allah ya rasu. Ya ce: salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala jinazatin fa hafiztu min du'aihi wa huwa yaqulu: Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى، أو رواية كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. Auf ibn Malik yake cewa: fatamannaitu an akuna ana zalikal mayyit. Yayin da na ji annabi yana zubo waɗannan addu'o'i, ya ce sai da na yi burin ina ma da ni ne wannan gawar, ina ma da ni ne na mutu annabi yake mun wannan, na dace da wannan addu'o'i. Saboda gaskiya babu abin da ba a taba ba a cikin addu'ar. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi da Imam Nasa'i da Ibn Majah da Ibn al-Jarud da Imam al-Baihaqi da Tayalisi da Imam Ahmad. Kuma siyakin na Imam Muslim ne, riwaya ta biyu a cikin riwayar, kamar yadda ya zo a cikin ƙausi baka, wahiya lisa'irihim illa Ahmad, sauran duk sun ruwaito banda Imam Ahmad. Walahu wal Baihaqi a riwayar thalitha, da riwayar Muslim da kuma Imam al-Baihaqi su suke da riwaya ta uku din gaba ɗaya. Malam ya ce: wa fi riwayat Ibn Majah wa Tayalisi anna al-mayyita kana rajulan min al-ansari, lakin fi sanadiha Faraj bin Fadala wa huwa da'if. A wata riwayar wanda ba wannan ba ta Ibn Majah, an ce mamacin wani mutum ne a cikin mutanen Madina, ma'ana akwai wani ƙarin bayani cewa wannan mutumin da ya mutu annabi ya masa wannan addu'a a cikin wannan sallah, ai wani mutum ne a cikin mutanen Madina. Abin da ya sa Albani bai kawo wannan riwayar ba, saboda a cikinta akwai wani mutum da ake ce da shi Faraj ibn Fadala. Faraj ibn Fadala mutum ne mai rauni a wajen malaman hadisi. Daga Isma ibn Rashid, shi kuma Isma ibn Rashid majhul ne. Kaga ga rawi da'ifi, ga kuma rawi majhul. Wannan shi yasa hadisin ya zama bai da ƙarfi, shi yasa Albani bai kawo shi ba, Allah ya masa rahama. Wal hadithu akhrajahu Tirmidhi mukhtasaran. Tirmidhi ma ya ruwaito shi a taƙaice, ya ce hadithun hasanun sahih. Haka ya faɗa, hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa qala Muhammad bin Ismail, amma Imam al-Bukhari ya ce: asahu shay'un fi hadha al-babi hadha al-hadith. Abin da ya fi dan dama dama a wannan babi shine Wato wannan hadisin, kullum malaman hadisin sun ce asahu shay, wato ana nufin a ɗan dama dama, ba wai yana nufin wai ya fi inganci ne da shi sosai ba. Hadisi na biyu da ke nuna mana irin addu'o'in da Annabi yake yi wa mamata idan sun mutu. Ana yin wannan ne jama'a dan ni da kai mu kiyaye, mu haddace, dan waɗannan addu'o'in na haddacewa ne, saboda ai duk cikin mu ba wanda baya sallar gawa. Zaka je ka kai sallah a gawar wani, to kamar yadda kake so a yi maka addu'o'i masu tsada masu muhimmanci, ya kamata kai ma ka kiyaye ka haddace addu'o'i masu muhimmanci kana yi wa ɗan uwanka. Ga riwayar Abu Huraira, a shi ma ya kawo, yake cewa kana idza salla ala jinazatin yaqulu, yani anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama kana idza salla ala jinazatin yaqulu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai yi wa gawa sallah yana cewa: Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam, wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu ولا تضلنا بعده. Yace akhrajahu Ibn Majah wal Baihaqi min tariq Muhammad bin Ibrahim التيمي عن أبي سلمة عنه، وأبو داود والترمذي وابن حبان في صحيحه، والحاكم والبيهقي أيضا وأحمد من طريق يحيى ابن أبي كثير عن أبي سلمة به نحوه دون قوله اللهم لا تحرمنا إلى آخره. فهي عند أبي داود وابن حبان إلا أنه قال ولا تفتنا بعده. وصرح يحيى بالتحديث عند الحاكم ثم قال صحيح على شرط الشيخين، ووافقه الذهبي وهو كما قال، وأعل بما لا يقده. وليحيى فيه إسنادان آخران عند أحمد والبيهقي. وللحديث شاهد من حديث ابن عباس نحوه، رواه الطبراني في الكبير. Albani ya kawo wata riwaya ta Abu Huraira ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa yanda ya zo addu'a ga wani bawan Allah mamaci. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina. Ya Allah, ka gafartawa rayayyenmu ko rayayyunmu da matattunmu ko rayayyenmu da mataccenmu duka. Ku lura da yadda addu'a take da shumul, ma'ana yana generalizing in ya zo yin addu'a shi Annabi. Ya Allah, rayayyun da matattun duka yafe musu. Kaga kenan addu'ar da yake yi, hatta wanda yake yin sallar, wanda yake bin gawan sallah, shi ma ya shiga cikin falalar addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi sa muke faɗa kullum, liman ko malami in ya zo zai yi wa mutane addu'a ya rinka haɗawa gaba ɗaya, ba wai ya rinka danna lamirin a kansa kawai ana masa amin shi kadai ba, babu hikima a ciki. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina, da wanda yake nan da wanda baya nan. Ka duba, har wanda baya nan ma shi ma ka yafe masa, ma'ana har wanda bai zo ma sallan nan ba. Wa saghirina wa kabirina, da ƙaramin cikinmu da babban cikinmu dukka yafe musu. Wa zakarina wa unthana, da mazan cikinmu da matan cikinmu dukka yafe musu. Allahumma man ahyaitahu minna, ya Allah, wanda kai masa tsawon kwana daga cikinmu, fa ahyihi alal islam, ka rayar da shi akan musulunci, don ita ce babban ni'ima. Allah ya taimake ka, ya maka arziki, ka rayu akan me? Al islam, ka rayu akan musulunci. Hadi ni'ma kubra wallahi. Allahumma ahyina alal islam, ya Allah, ka raya mu akan musulunci. Yace wa man tawaffaitahu minna, ya Allah, wanda duk zaka ɗauki ransa daga cikinmu, ko wanda ka ɗauki ransa daga cikinmu, ko wanda za ka ɗauki ransa daga cikinmu, fatawaffahu alal iman, Allah ka ɗauki ransa yana da imani. Rayuwa ta yi kyau kenan, an ci jarrabawa, An tsallake. Duk wanda Allah ya masa arziki ya mutu yana da imani, malam, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk abin da zai biyo baya ai da ɗan dama dama yi. Amma iya masifa da tashin hankali, akaram kallah, mutum ya zo ya tafi wajen Ubangiji ba shi da imani. Sa al'amru wallahi. Allahumma la tahrimna ajrahu, ya Ubangiji, kada ka haramta mana ladan wannan bawan Allah. Idan an yi wa gawa sallah akwai lada. Ya Ubangiji, ka sa muna da rabo. Wala tudillana ba'dahu, ya Allah, kada ka batar da mu bayan wannan bawan Allah. Wannan hadisin Ibn Majah da Baihaqi suka ruwaito shi ta hanyar Muhammad ibn Ibrahim at-Taimi daga Abi Salama. Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Hibban a cikin sahihinsa ya ruwaito. Haka Imam al-Hakim da Imam al-Baihaqi da Imam Ahmad ta hanyar Yahya bin Abi Kathir daga Abi Salama sun fitar da irin wannan hadisin, amma banda ƙarin Allahumma la tahrimna ajrahu. Amma ta zo a riwayar Abu Dawud da Ibn Hibban, sai dai a ciki akwai ƙarin wala taftinna ba'dahu. Bayan wala tudillana ba'dahu akwai ƙarin ya Allah kada ka fitine mu, fitina, kada ka jarrabe mu da fitina bayan wannan mamacin. Yahya a cikin masu riwaya ya yi tasrihi bit tahdith, ma'ana ya ce haddasana wani a ciki a riwayar Imam al-Hakim. Shi yasa Hakim ya ce hadisi kam sahihi ne tangaram a bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Imam Zahabi ya ce ya ƙwarai kuwa, kuma daidai ne abin da suka faɗa shine wawa kama ƙala. An ɗan soki hadisin bima la yuqdahu, da abin da bai kamata ya illata hadisin ba sam. Wannan Yahaya ɗin yana da isnadi guda biyu daban a riwayar Imam Ahmad da Imam Baihaqi ta riwayar ta hanyar Yahaya. Hadisin yana da wasu shaidu ta riwayar Abdullahi ibn Abbas. Imam Tabarani ya fidda shi a cikin Mu'jamul Kabir. Duka wannan ƙwarewa ce ta hadisi irin ta Malam Albani dan ya nuna maka kyawun riwayar da ingancinta da kuma irin aikin da aka mata kafin a fitar da ita duniya ta jita. So jama'a, ya ku masallata da kuma waɗanda kuke yi wa mutane sallah ta jana'iza, ga irin tsarabar kalmomi masu tsada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin wato karantar da mu. Idan kun lura a cikin hadisan duka da muka karanta yanzu guda biyu, ai sahabbai ne suke cewa annabi ya ce a sallar jana'iza ya ce, kenan ji suka yi yana yi ko? Tunda a cikin riwayar ba a ce mana ya zauna a makaranta ya koya mana ya ce mu haddace waɗannan addu'o'in mu yi wa gawa ba, ko ba haka ba ne? Ba a gaya mana haka ba. Ba a ce kuma wani ne ya zo ya tambaye shi ya ce ga abin da za ka faɗa idan gawa za ka yi wa gawa sallah ba. To duk yanda aka yi, jinsa suka yi ana sallar gawan nan yana yi. To kuma gashi nan mun karanta cewa ita sallar jana'iza a asirance ake ko? To ya za mu yi mai taujihin waɗannan hadisan? Shine malamai suka ce wannan daman akan tsitsinci wasu addu'o'i daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da a sallar farilla ne ma. Wata a sujjada a tsince ta a ji yana faɗa a fili wani lokacin, wata a bayan ta yi ba ɗaya. Wannan duniyar da ake rungume ta, ake son ta, ake binta, ake kokawa a kanta, shi kan ɗan uwanmu ne, al'amarinsa ya ƙare. Sai dai a aljanna idan ana tuna duniya ya tuno ta, labarinsa, shafinsa, takardarsa an naɗe ta. Mala'ikun da aka wakilta su su yi aiki a kansa sun kammala aikinsu, sun gama, sun naɗe takardu, sun miƙa wa Allah. Yana da buƙatar mu yi masa addu'a wallahi, mu tsananta kuma. To wannan riwayar kenan. Allah kai mana afuwa, Allah ka rangwanta mana. As-salis, riwaya ta uku.
Daga cikin addu'o'in da annabi yake wa mamata. An Wasilata bin al-Asqa, daga Wasila ibn al-Asqa ibn Ka'ab ibn Amir al-Laisi, yana cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala rajulin min al-muslimina fa asma'ahu yaqulu. Ka gani, annabi sallallahu alaihi yayi sallah wa wani mutum cikin musulmi, sai mai riwayar ya ce sai ya ji shi yana cewa: Allahumma inna fulan ibn fulanin fi dhimmatika wa habli jiwarika, faqihi fitnatal qabr wa adhaban nari, wa anta ahlul wafa'i wal haqq, faghfir lahu warhamhu, innaka antal ghafurur rahim. Aka jiyo annabi yana faɗa cikin addu'o'in da yake masu yawa ga wannan bawan Allah: Allahumma ya Allah, wani faɗan wani fi zimmatika, yana ƙarƙashin alƙawarinka da kulawarka, wa habli jiwarika, ya Allah, yana ƙarƙashin kariyarka da makotaka da kai ya Allah, faqihi fitnatal qabr, ya Allah ka kare shi, shine qihi, ka bashi tsaro daga fitinar kabari. Za mu yi bayani akan fitinar kabari insha Allah. Wa azabin nar, da azaba ta wuta, ka raba wannan bawan naka da fitinar kabari, ka kiyaye shi, sannan ka raba shi da azaba ta wuta. Wa anta ahlul wafa wal haqq, ya Ubangiji, kai ne mai cikawa kuma kai ne mai gaskiya. Tabaraka wa ta'ala, ka cika mana wannan addu'a ta mu. Faghfir lahu, ka yafe masa, warhamhu, ka ji kansa, innaka antal ghafurur rahim, ya Allah lalle kai ne mai gafara kuma mai jin ƙai. Malam, ko wannan kaɗai aka gaya masa ai yayi, amma wannan a cikin addu'o'i da yawa ne da yake yi wa mamaci aka ji shi yana faɗin wannan hadisin. Abu Dawuda wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihi wa Ahmad bi isnadin sahihin insha Allah. Abu Dawud, Ibn Majah, Ibn Hibban da Ahmad duk sun rawaito wannan hadisin da isnadi ingantacce insha Allah. Wa qad awradahu Ibn al-Qayyim فيما حفظ من دعائه صلى الله عليه وسلم وسكت عليه النووي في المجموع. Ibn al-Qayyim ma ya kawo wannan addu'a cewa tana daga cikin addu'o'in da aka jiyo kuma aka haddato cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa mamaci. An ruwaito wannan. Imam Nawawi da ya kawo wannan addu'an sai ya shiru, bai ce komai akai ba, rahimahullahu ta'ala. Me yasa ya shiru? Nau'i ne da yake nuna cewa ya yadda cewa hadisin ya inganta. Jama'a, ku lura da addu'ar. Ya Allah, wane dan wane gashi nan a ƙarƙashin kulawarka da alƙawarinka, kuma ana neman kariyarsa daga gare ka. Yanzu a nan gurin da waɗancan addu'an da muka karanta da wannan, akwai wani lafazi da ya nuna ana neman taimakon wani ɗan adam wajen yi wa mamaci addu'a da neman jin ƙayinsa da rahama a kiyama? Mu kula da kyau, babu wani lafazi da ya nuna neman alfarmar wani mutum ko a kira wani ɗan adam a ce Allah ka sa dan wane ya samu kaza. Kuma kun ji ko manzon Allah ba shi ake kira ba nan, wa ake kira? Allah ko? To wannan abin da yake nunawa, lamari na lahira lamari ne mai ban tsoro, lamari na kiyama lamari ne da ɗan adam ya zama dole ya yi taka tsantsan a kansa, Kada mutum ya kuskura ya yi gatsali, ko kuma wani ya kuskura ya rataya rayuwarsa ta kiyama a hannun wani daga cikin malamansa ko shehinansa ko waliyansa, cewa a'a, ai mu muna da garanti, mu mabiya suwane ne, in dai Allah ya tashi kiyama ai mu muna ɓangaren suwane, ko kuma wane zai taimaka mana, ai wane yana da matsayi a wajen Allah, shi jama'a sama ba sai an musu tambaya ba. Kai wa gaya maka? Kakka yaudari kanka, kakka yaudari kanka. Ai ga sunan su ne masu matsayi a wajen Allah, manzon Allah ko? Ka duba yadda ya nuna gajiyawarsa shi kansa annabi, duba: Allahumma inna fulana ibn fulanin fi zimmatika wa habli jiwarika faqihi fitnatal qabr wa adhaban nar. Annabin kenan sallallahu alaihi wa sallama. Yasa akwai abin tausayi ƙwarai da gaske waɗanda ake yaudarar su, a ɗora su akan wata manufa, akan wata aƙida, a ce musu wai idan sun mutu wai a kiyama wai akwai wani wanda zai iya taimaka musu ko ya agaza musu. Wallahi tallahi ba haka ba ne. Jama'a, ku nemi taimako a wajen Allah, alwahidul qahharul ahadus samadul fardu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad alladhi la sharika lahu. Shi shi kadai yake, bai da abokin tarayya, shine kadai wallahi ya isa ya kuɓutar da kai a kiyama, ba wani dan adam ba. Ku yi haƙuri, dole ne a bawa janibin Ubangiji kariya. Kuma wasu sun zarme, wasu sun zoɓe, wasu sun zame, wasu sun kauce a wannan babin. Mun sha faɗa muna maimaitawa, har yanzu ba su zo suka ƙaryata ba. A ƙasar nan aljanna aka sayarwa mutane aljanna, yanda za ka je ka yi cinikin fili filoti, ka je ka yi cinikin gida, haka aka zo aka rena hankalin wasu mutane aka sayar musu da aljanna, wani da farashi da tsada, wani kuma da araha. Iyayen da aka rena ka, iyayen da za a buga maka ita, wallahi a ƙasar nan. Kuma waɗanda suka sayarwa mutanen aljannan, wasu ɗin suna nan suna raye, suna jin mu, suna kallon mu, su sun san sun sayarwa wasu aljanna, kuma sun an lale musu kuɗi an ba su, sun ce musu sun karɓi kuɗin a can asa su suke ba da aljanna. Malam, wanda ya sayar maka wani abu ba ya maka lamunin zai baka abun ba? Idan na zo ce ka zo ka sayi mota ta, ka bani kuɗi, ba sai in baka mota ba? To wanda ya ce ya sayar maka da aljanna, me yake nufi? Idan ka mutu yana da garanti zai baka aljanna. Ko yanzu ma akwai rasid, watakila za a baka riƙe shi, ina jin in ka mutu a kabari ka riƙe shi ka shiga da shi. Ah, to ai haukar ta kai ga ya kamata a ce an baka rasid ka tafi da shi ai. In dai haukar ka ta kai a sayar maka aljanna ka yadda, to ya kamata haukar kuma ta nuna maka ya kamata a rubuta maka rasidi, in ka mutu a naɗe maka shi haka, ka je wurin Allah ka ce ga rasid ɗina. Ba daɗi wallahi, ba daɗi. To akwai wanda kuma lamunce musu ake yi, lamunce musu ake. Ka gane lamuncewa? Ka je ka yi duk abin da za ka yi, mun baka, ba dai aljanna ba ne, mun baka. Malam, wani ɗan adam ne fa, ɗan uwanka mai tsuguno, kashi ya matsa shi, a karmakumullah, turoso ya matsa shi, ya je ya tsuguna, ya je ya zuba shi, ba zai iya sansanuwa ba ma. Yunwa ta kama shi, ya zauna ya ɗebi girki bil haƙƙi saboda yana da buƙata. Kuma amma ya zo wai a ce ya maka wannan kuma ka yadda. Yanzu ni ba da shi nake ba, ni da kai nake, kai nake da kai yadda da wannan. Tunda mu ana cewa muna kashe kasuwa ne, ba matsala ce ta kashe kasuwa ba, amma in ka ga mutum zai asara kuɗinsa, ai ya kamata ka faɗakar da shi, ko ba ka ba ne ba? To ya kamata mutane wallahi mu ji tsoron Allah mu gyara. Kullum idan mutum yana karatu ya rinka ta'anni, yana nutsuwa a hankali da tadabbur da tarayyusi, ka rinka bin lafazi lafazi kana lura da me ake faɗa. So ku sani, ba mai ba da aljanna sai Allah, ba mai gafartawa sai Allah, ba mai lamuncewa sai Allah. Da ido na nan na ga wani mutum, wani bawan Allah, wani shi shehi ne, wai an ce shehi ne shi, da motarsa har yanzu muna yara, har yanzu kalar motar ina ganin ta marsandi, ba zan faɗi kalar ba don kada Abin nan har yanzu a idona wallahi ina ganin ta. Ya zo ya zauna a wani wuri, zuwa kawai za ka yi ka je ka ɗan miƙa wani abu, sai ka cire hularka, sai ya shafa, sai ya ce an yafe maka. Wallahi ya yi ta shafa kan mutane. Amma a lokacin ma gaskiya sai kana ɗan wani abu. Eh, a ƙwarai kuwa, dole za ka gabatar da ƙurbani, eh, ka ɗan miƙa wani abu. Amma abin kuma ana yankewa daga dubu kaza ne kaza. Mutane suka yi ta layi. Ya zo zai fita, aka bi motar da baki, wani ya buɗe bakinsa da harshensa yana ta tanɗe motar, wai yana neman albarka. Ƙarfen bature in gaya maka, wataƙila ƙura ne ma a jikinsa, ko wanke ta ma ba a yi ba, yana tanɗa. Saboda mai an gina mutane da aƙidarsu da tunaninsu cewa gashi. So jama'a, ya kamata da Allah mu kula, mu kiyaye babi na aƙida dan yana da muhimmanci. Waɗanda kuma suke, Allah ba su haƙuri, Allah sa su gane su gyara. Amma dai gaskiya ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Inda a ce ana neman wata alfarma ta wani ko kuma za a kira wani ɗan adam, ina jin da annabi ya haskaka mana kafin ya bar duniya. Amma za ku duk shi ma gaba ɗaya Allah yake kira, sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce a tsare shi daga aza fitina ta kabari. Me fitina? Kalimatu fitina tana nufin alibtila, tana nufin al-iktibar, tana nufin as-su'al. In an ce fitina, ana nufin jarrabawa. Yanzu kaman exams fitina ce, an gane? Duk abin da za a gwada ka, kaga jarrabawa ai gwaji ne, to sunanta fitina. Fatantuhu, na fitine shi, na ma'ana jarrabtuhu, shine ba shi ce jarrabawa. Jarrabtuhu, na gwada shi, na jarrabta shi. To ana yin addu'a ga mamaci cewa Allah ya tsare shi daga fitinar kabari. Na'am, a cikin jarrabawar akwai tashin hankali da fitina irin wacce muka sani a Hausa, firgici a rayuwa ta kabari. Shi yasa annabi yake cewa Allah ya tsare mutum, ba wai cewa kwata-kwata kada a tambaye shi ba. A'a, in an tambaye shi din, Allah ya ba shi ikon amsa tambayar. Da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi sahihi ingantacce cewa duk mutumin da Allah ya masa arziki da mutuwa ranar Juma'a, to wannan Allah ya tsare shi tambayar kabari dai a tambaye shi ma babu, ballantana ya fada cikin fitinar. Allah zai tsare shi gaba ɗaya. Shi kam garanti ne, wannan dai zaman kabarin Allah ya kuɓutar masa da shi duk tashin hankalin da ke cikin kabari. Ribar mutuwa ranar Juma'a kenan da imani. Yawwa, fa da imani. Yawwa, dan mutum ya je mutu ranar Juma'a ba imani, ai babu komai, ana samun sa ne bayan imani. Yawa, in ba haka ba kenan arne ma in ya mutu ranar Juma'a ba matsala? A'a, a'a. To wannan kenan. Akwai tambayoyi a kabari, za a zo a yi mutum tambaya a cikin kabari. Kuma annabi ya faɗa mumini na ƙwarai yana iya ba da amsa akan tambayar. Annabi ya faɗa wanda yake kafiri ko fasiki baya iya ba da amsa. Idan mumini an tambaye shi waɗannan tambayoyi, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, duk zai ba da amsa. Manzo Allah ce fa yufsah lahu fi qabrihi, sai a buɗa masa kabarinsa, a yalwata masa kabarinsa. Jama'a, kowa yana son yalwa. Ko a duniya ɗin nan mutum yana so ya samu gida mai faɗi, ko ba haka ba ne? Ba a son wuri matsatsi. To ku duba yadda yanayin kabari yake, ku duba yadda yanayin kabari yake, ku duba ƙarancin kabari. To tun daga kwanciyar kabarin akwai bayin Allah da Allah yake musu arziki a faɗaɗa musu kabarin, maddal basar, iya inda idansu zai kai wa ƙarshen gani. Kaka damu da cewa makabarta garin ku ta cika a matsayi a tsakanin kakanninka aka jefa ka, sai a ture su gaba ɗaya a buɗa maka. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, bai gagari Allah ba. To kaga wannan yufsah lahu fi qabrihi. Sannan kuma za a buɗa, za a haskaka masa kabarin. Kabari yana da duhu, ya tabbata a riwaya kabari akwai duhu. Ina jin ko ba a baka hadisi ba, ko ba a baka aya ba, ka san kabari yana da duhu. In kuma kana so ka gwada, ka dan jarraba wata rana.
Ka ɗan gwada shiga, ba ma ƙasa ba, su nemi katako kawai su ɗora maka, ka ji yadda za ka ji tashin hankali na fitar hankali. Ko ka gwada jefa ƙafarka kawai wataran, ka tona rami iya tsawon gwiwarka, ka jefa ƙafar ka binne ta, ka tsaya ka jira ta daga nan zuwa faɗuwar rana, ka sha mamaki. Iya ƙafar kawai. Don Allah ka gwada wata ran, ka gwada wata ran yadda za ka gane tashin hankalin kabari. Ballantana gangan jikin mutum gaba ɗaya. Kuma ina gaya maka malam, ranka ne fa za a wannan ran da kake ji, ba yanzu kana ji kana da rai ba, ba wani ya mutu muna tausaya masa ya abin nan ba, ba an tafi da ran ba. To idan ya zo rayuwar kabarin, ran za a dawo da shi kamar yadda yake rayuwa a duniya. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Kaga a nan duniya ba ma san matsi, ba ma san a takura mu, muna so mu samu yalwa, mu sha iska. In zafi yayi yawa mu ta buɗe window, mu ta mafici, muna buƙatar iska. A kabari babu mafici wallahi, babu. Duk gatanka ba za a kunna maka fanka ba. Da haukan ɗan adam har yanzu ba zai ce bari mutum ya mutu a kabarinsa a je a faɗaɗa masa, a kunna masa fanka. Ai akwai masu kuɗin da sun cancanta a yi musu haka, za a yi musu shekaru ma ko a gina musu kabarinsu, a sa musu fanka, a sa musu AC, a sa da mai kula, a lulluɓe su a likafaninsu, a kunna musu fanka da AC da wuta. Ai za a iya yin yan gada ma ko? Amma wallahi la yanfa, wallahi ba zai yi amfani ba malam, ba zai yi amfani ba. So mu kula da waɗannan abubuwan kuma mu rinka tuna su, za su taimaka mana wajen ƙara kusanci da Ubangiji. Saboda ɗan adam yana da rafkana, ɗan adam yana da shagala, ɗan adam yana da mantuwa. Mantuwa sai ga kamar ba shi ba ne. Duka duka 'yan kwanaki ne ba a wuce ba baban shi ya rasu, yana kallo ya ɗauki babansa ya binne shi a rami. Yana gani har yanzu idan ya je gida baya ganin babansa. Duka duka ba a daɗe ba matarsa ta mutu da yake tare da ita dare da rana. Yana gani yanzu ba ta nan, yana gani ya binne ta, yana gani ya sha kuka ya gama. Amma wallahi malam sai ya zo ya kama wata barnar kai ka ce ba shi ba. So bayan Allah na gari ana buɗaɗa musu kabarinsu, waɗanda suke kishiyarsu ba ana ƙuntata musu kabarinsu. Yudayyaqu alaihi fi qabrihi. Ƙasa ɗin nan da kake gani tana matsa mutum a cikin kabari. Jama'a duk wannan riwayoyi ne na hadisai, ina taƙaice muku ne kawai, ina baku su a haka. A ƙuntace mutum a cikin kabarinsa, a hana shi sakat. Matsewar ta kai ga subhanallahi alazim, ƙashin haƙarƙarinsa na nan dama sai ya koma ɓangaren hagu, na hagun sai ya komo ɓangaren dama, su saba gaba ɗaya. Duk a cikin wannan kabarin. Kuma Allah ya bar wa kansa sanin iya adadin shekarun da za a yi a ciki. To shi sa annabi yake cewa ya Allah ka tsarewa ne daga fitinar kabari, dan akwai fitina a cikin ta gaskiya. Wannan makabartu makwantai da kuke gani, da Allah ya buɗe mana wani sinadari da aka sa mana a kunnen da yake sa ba ma jin kukan mamata, da Allah ya sa muna ji, to da ba za mu iya bacci ba, ba za mu iya rayuwa ba. Ba za ka iya cin abinci ka ji ɗanɗanon abincin ba, saboda makabartu kuka ake ta yi, duka kuka, ihu, azaba kullum. Sai waɗanda Allah ya keɓance suke cikin rahamar Ubangiji. Amma duk wanda ya tafi a kuskure, ya tafi a goce, sai dai ka ji ana wane Allah da ya rufe asiri kawai, Allah ya rufe asiri, ma'ana ba magana, akwai matsala. Wannan hisabin mutane kaɗai sun san cewa wane na cikin matsala. To ka yi ƙoƙari kada ka yi wannan mutuwar, ka mutu a zo ana ba a san ma a tada maganarka, saboda ka yi muguwar rayuwa mara kyau, baka bi Allah ba, baka tausaya wa kanka ba, baka yi addini ba, mutuwar ta zo ta kama ka, ka tafi. Wani ya zo zai mutu ya tafka haɗari, yana wayyo Allah mutuwa zan yi yanzu, in na mutu na shiga uku, wayyo Allah kan na mutu. Wallahi haka yake faɗa. Yaro ne matashi malam, yana kan ganiyar rashin mutuncinsa, ganiyar rashin kirkinsa.
Wayyo Allah kan na mutu, wayyo Allah mutuwa zan yi. Shi kansa da kansa ya yi wa kansa da kansa hisabi cewa lallai ya san in ya gamu da Allah yanzu, ya haɗu da Allah, to yana da matsala. To da wani dalili zan zo ina rayuwar da ni na san yau ina faɗi na mutu, gamuwata da Allah akwai tashi hankali? An Yazid bin Rukanata bin al-Muttalib قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام للجنازة ليصلي عليها قال. Rukana, Yazid dan gidan Rukana ibn al-Muttalib yake cewa annabi idan ya tashi zai wa gawa sallah yana cewa: Allahumma abduka wa ibnu amatika ihtaja ila rahmatika wa anta ghaniyun an adhabihi, in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musi'an fatajawaz anhu, ثم يدعو ما شاء الله أن يدعو. أخرجه الطبراني في المعجم الكبير بزيادة والحاكم، وقال إسناده صحيح، ويزيد بن ركانة وأبو ركانة صحابيان، ووافقه الذهبي ورواه ابن قانع كما في الإصابة. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam an fatajawaz an sayyi'atihi, Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. Haka Imam Malik ya rawaito wannan riwaya, Allah ya kara masa rahama. Yace ga abin da nake cewa: ya Ubangiji, wannan bawanka ne, dan gidan bawanka, dan gidan baiwarka. Shi bawa dan bawa dan baiwa. Shi bawa babansa bawa, mahaifiyarsa ma baiwa. Bayan wa Allah duka. Ka san me hikimar? Yace innahu abduka, mana dan a nuna wa Ubangiji cewa ya Allah, duka kayanka ne gaba ɗaya. Shi ɗin wannan bawanka ne, kuma ɗan gidan bawanka ne, kuma ɗan gidan baiwarka ne, dukansu naka ne. Bayan wannan, ya shaɗu Allah ilaha illa anta, ya fa shaida babu abin bauta da cancanta fa in ba kai ba ya Allah. Wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka, kuma ya yadda cewa Muhammadu bawanka ne kuma manzanka ne. Wannan testifying ake yi ga shi bawan. Wa anta a'lamu bihi, kaji wani sirri. Amma ya Allah, ban yi azarbabin baka na faɗa abin da ban sani ba. Ya Allah, kai ka fi kowa saninsa. Wataƙila ba haka ba ne, ina wataƙila munafiki ne. Na'am, munafiki ba yana faɗan ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah baka ba, amma a zuciya haka ne. To shine ya ce wa anta a'lamu bihi. To malam, wannan shine ake nuna duk ɗan adam da kake gani, ka yi iya abin da zaka faɗa na zahiri a kansa, sauran lamari ka ce kuma ya Allah, kai ka fi ni sanin komai a kan shi. Yaya wane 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 wane, ka ce jama'a iya sani na, wane mutumin kirki ne, wane ɗan arziki ne, wane kaza ne, wane kaza ne, a iya abin da na sani, amma wani abu na ɓoye Allah shine masani. Shikenan. Amma ka ce wallahi wane mutumin kirki ne kai tsaye, ɗaka da waje, ina da garanti ko a gaban Allah zan yi wane ne sauransu, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne.